Har abada ba za ku sake hita tare da ni ba, ka gaya musu haka. Walan tuqatilu ma'iya aduwan, kuma ba za ku yaƙi wani abokin gaba ba tare da ni. Innakum, ku, raditum, kun yadda, bil qu'ud, da zama, awwala marra, can farkon lokaci sanda za ku hita wajen yaƙin Tabuka, kun zaɓi ku yi zaman ku, faqa'udu, to ku je ku zauna, ma'al khalifina, tare da waɗanda suka zaune gida, da yara da 'yan mata, ku je ku zauna. Wannan zargi ne gare su. Ay al-mutakhallifi, wanda sun kai zaman su, an ghazwi, ga yaƙi, minan nisa'i wasu biyan, na mata da 'yan yara, wa gairihim, da wani su. Na'am.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
To ita kuma wannan aya an kawo an ce komai farko zai yi ƙarshe. Abdullahi ɗan Ubay ya yi duk ta'addancin da zai yi. Ya yi duk abin da za a yi na hana ganin hasken musulunci ya game Madina har ya hita ko'ina. Ya gama duk abin da ya kai, yanzu ga mala'ikan mutuwa ya taho mai. Duk ta'addanci ne da shi ana ta an ƙare ta. Mala'ikan mutuwa zo amshi rayuwa ta yi, kuma cikin munahicin da ya mutu. To bayan mutuwa ta da ya yi, akwai ɗanai wanda shi sahabi ne mai girma, ana kira ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi Abdullahi sahabin manzon Allah ne. Ya zo ya ce ma manzon Allah, ya Rasulallah, ubana ya mutu. Ina roƙonka ka bani rigarka wadda kake sanyawa, in je in yi mishi likkafani da ita don ya samu tabarrukinta, ko Allah zai mai sauƙi. Manzon Allah ya ɗauko riga ce wanda yake sa ya bashi. Aka je aka yi mai. Bayan ai wannan ya zaka ya ce, ya manzon Allah, ina son ka zo ka halarci jana'iza ka yi mai sallah da kanka. Manzon Allah da ɗaɗaruwa ga ɗanai mai imani. Manzon Allah ya ce shi wa Abdullahi ɗan Ubay sallah. Aka ɗauki gawa Abdullahi ɗan Ubay an ka tai da ita, manzon Allah ya raka ya bi ta har zuwa inda za a rufe shi. To ya ana gama turbuɗewa sai wahayi ya zo daga Allah. To shi a dalilin sauka wannan aya. Shi ne mai tafsiri ya ce, walamma sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya yi sallah, ala ibn Ubay, ga ɗan Abdullahi ɗan Ubay, nazala, sai ga aya ta sauka. Sai Allah ya ce, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Kar ka sake yin sallah akan wani mutum ɗaya daga cikin munafukai wanda ya mutu, har abada kaka koma mai sallah. Daga nan an ja layi. Wala taqum ala qabri, kuma kada ka koma tsayawa ga kabarin wani munafikin Allah. Li dafnin, don turbuɗe shi, au ziyara, ko ka je ka kai mai ziyara, kada ka zo. Allah ya ce, me yasa? Ya ce, innahum, domin su, kafaru billahi, sun kafirce da Allah, wa rasuli, sun kafirce da manzon Allah. To shine bayani cewa su munafikai kafirai na wurin Allah. Mu nan gare mu suke musulmi saboda muna ganin suna sallah, amma ba musulmi ba ne. Dama menene munafici? Ɓoye sabanin abin da ka bayyana shine munafici. To ko da suke cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, nan ne yake da baki, amma zuciya ba ta yadda ba. Duk inda za a kulla wani makirci a dawo a karya manzon Allah, suna tare da masu yin wannan. To shi yasa Allah ya ma annabi bayani, ya ce saboda sun kafirce da Allah da manzon Allah, wa matu, kuma sun mutu, wa hum fasiquna, suna fasikai, ai kafirun, suna kafirai. Saboda haka kada ka sake wa wani sallah, kada ka sake tsayuwa ga kabarin wani don nufin turbuɗe shi ko don ziyartarsa, domin su kafirai ne. To daga nan manzon Allah bai koma zuwa ba. Domin me? Domin duk munafikin da a cikin garin Madina Allah ya faɗa manzon Allah shi ya san shi. Don haka da zarar an ce ga wani ya mutu, ba a ganin manzon Allah wurin. Ya san munafiki na. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Abdullahi abin Huzaifa wasu daga cikin munafikan.
سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
وجاء المعذرون, masu kafa uzuri sun taho, bi idgamin ta'i fil asli fil za'i, an kai idgamin ta'u a cikin, wato abin nan da asali a cikin za'i, ay al-mu'taziruna, masu kafa uzuri shine al-mu'taziruna, bina bi ma'anar ma'azurina, wato masu uzuri sun zo. Wa quri'a bihi, an karanta wa ja'a al-ma'zurina, wata qira'a. Min al-a'rab, daga ƙauyawa, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, li yu'zana lahum, da ayi musu izini, fil qu'udi, ga zama, li uzrihim, saboda su suna da uzuri. Fa azina lahum, manzo Allah ya musu izini. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, waɗannan da suka karyata Allah da manzon Allah sun kai zaman su, su ne munafikai. Iddi'a'il imani, ga dawar imani, min munafiqil a'rab, daga munafikan ƙauyawan larabawa, an maji'i, ba su taho ba, lil i'tizar, dan kawo uzuri. Kun ga an yabi waɗanda su da kansu sun zo wajen manzon Allah. Sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta samu waɗannan da kafirta daga cikin su, azaba za ta same su. Na'am.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce Ya'taziruna ilaykum, suna kafa hanzari zuwa gare ku, fi takhallufi, ga rashin hita wurin jihadi. Idza raja'tum, in kun ka dawo, ilayhim, gare su. Qur'ani na ba labarin abin da munafikai za su yi kafin su yi ma. Yace in kun dawo, to za su to su dinga kafa muku uzuri ga rashin hita. A kullahum, in sun zo suna kafa muku uzuri, ka gaya musu, ya manzon Allah, la ta'tabiru, kada ku kafa duk wani hanzari. Lan nu'mina lakum, ba za mu gaskanta ku ba. Kan nabba'ana Allah, Allah ya ba mu labari, min akhbarikum, ga labarukan ku. Dama Allah ya ga mana za ku to ku faɗi. Da haka ba mu yadda da ku ba. Ai akhbarana bi ahwalikum, ya ba mu labari game da halayenku. Wa sayara Allahu amalakum, Allah kuma zai ga aikin ku, wa rasuluhu, da manzansa. Aikin da kun kai Allah zai gani. Kuma turaduna, sannan a maishe ku, lil ba'th, tashin alkiyama, ila alimul ghaibi wash shahada, ga masanin abin da ya faku da abin da yake bayyane, shine Allah. Fa yunabbi'ukum, ya sakan ka muku, bima kuntum ta'malun, da abin da kun kasance kuna aikatawa a can duniya. Ai fa yujazikum alaihi, sakan ka muku akan sa.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Sayahlifuna billahi, za su rance da Allah, lakum, gare ku. Duk Allah na ba da labarin su ne kafin ma abin ya faru. Allah na gaya manzon Allah ga abin za su gaya maka. Za su rance muku da Allah idan qalabtum, in kun ka dawo, ay raja'tum, kun ka dawo, ilaihim, zuwa gare su, min Tabuka, daga yaƙin Tabuka. Innahum ma'zuruna, za su rance muku da Allah su suna da uzuri, fi takhallufi, ga rashin hita. Wannan rantsuwa da suke muku suna gaya muku haka li tu'ridu anhum, dan ku kauda kai gare su. Bi tarkil mu'ataba, ya zan ba ku zarge su ba. To Allah ya ce fa aridu anhum, ku kauda kai gare su dai. Innahum, lalle su rijisun, kazamta ne. Wato haka suke kamar najasa. Ai qazirun, su kazamta ne, li khubthi batinihim, saboda boyan al'amarin su yana da muni. Wa ma'awahum, makomarsu jahannama, ita ce jahannama. Jaza'an, jahannama ɗin nan ita ce sakamako, bima kanu yaksubuna, ga abin da suka kasance suna aikatawa a duniya.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Yahlifuna lakum, suna rance muku da Allah bisa ga ƙarya, litardaw anhum, dan ku yarda da su. Dama ɗabi'ar munafikin Allah kullum yarda mutane ya kaza, ba yarda Allah ba. Amma shi mumini yadda da amincewa Allah ya kabida. To za su rance muku da Allah dan ku yarda da su. Allah ce fa in tardaw anhum, in kun ka yarda da su ku mu'minai, to yadda ku ba ta da wani amfani gare su. Fa inna Allah, domin Allah, la yarda an al-qawmil fasiqin, bai yarda da mutane fasikai. Ai anhum, Allah bai yarda da su. Wala yanfa'u ridakum, yadda ku ku mu'minai gare su ba ta amfani ma sakatillah, in ya haɗu da fushin Allah. In Allah bai yarda da kai ba, in duk duniya ga ta yarda da kai, bai amfani yadda duniya gare ka. Ka yi hasara. In duk duniya ta ce ba ta son ka, Allah ya ce yana son ka, wata hasara ka yi? Yadda Allah ita aka ba yadda wani ba. Don ka samu yadda Allah shi kenan, alhamdulillah, Allah ka yarda da mu.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Al'arabu, ƙauyawa mazauna daji, ashaddu kufran, sun yi tsananin kahirci, wani faƙan, da munafici.
الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة
Na aƙida shi ne kamar irin munafurci Abdullahi dan Ubay da abokai ne. Shi musuluncin ko da ya shigo cikin shi, shiga ɗaya ya yi ba don Allah ya shiga ba. Ya ga rinjaya, ya ga annabi zai rinjaya cikin garin Madina, al'amari ne zai rinjaya. To sai ce bari mu shiga cikin musulunci amma munafice mu dinga kulla mai makirci. To kaga wani shi kafirci ne na aƙida, bai yarda da musulunci ba gaba ɗaya. To wannan kaga kafiri ne a wurin Allah. Mai irin wannan To yana tambaya cewa shi yake da ɗalibai wannan ma'ana waɗanda ke tahowa da wani gari, shi yana zakuwa ko kuma a cikin gari yake, shi ana kawo mai ɗalibai suna karatu da shi. To sai sun ka kai har lokacin sallah. Shi in zai fitar da zakatul fitri, shin shi nashi iyalin ɗin zai fitar wa koko har da waɗannan almajiran a da ƙarƙashi ne? Wannan ya danganta ga wanda kun kai da uwayensu. In misali wanda sun ka kawo ma sun ce duk komi da komi, kila kayan ka wani abu wanda kake shi aka maka yawa, duk wata za a biya, kila kuɗin makaranta ne, kace kuma an ka kai maganan, an kai ga maganar zakatul fitri kuma ni zan hitarwa ba ku za ku hitarwa ba. Dan dole ne waɗanda kuma sai an su. Amma in babu wannan maskutun anhu, kuma kila ma ba biyan kuɗin aka ba ne, inda ma nuna mu kulli wajhin lahi, kamar yadda ake mafi yawa yanzu. To kaga wannan nauyin ci fitar da zakar su ba gare ka yake ba, ga uwayensu ne. Uwaye suna su fitar musu. Sai ka yi tanawu'i ka ga dama ka yi ta musu. Amma ba dole ba ne. To sallu ala nabiyil karim.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله shi gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa aljanna firdausi ce makomanmu. Allah ka biya bukatunmu na alkhairi. Allah ka yi mana ga dukkan al'amuranmu. Alkhairin da a cikin watan ga mai albarka, har da kwanukan da sun ka rage, Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka sada mu da shi. Marasa lafiyar mu da a tsaitsaye da wayanda a gida da wayanda asibiti, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka kawo mana sauƙi